Gwamnatin jihar Kano ta karyata raɗe-raɗin da yake kewayawa na cewar akwai barazanar tsaro a faɗin jihar a daidai wannan gabar, inda yanzu haka rahotanni kuma suka tabbatar da kama wasu mutane da ake zargin 'yan bindiga ne ɗauke da bindigu a Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano. Rahotanni a wannan rana ta ranar Litinin 1 ga watan Disamban shekarar 2025, ta bakin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya tabbatar da cewar jihar Kano tana zaune cikin lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, ba kamar yadda raɗe-raɗi suke kewayawa ba, musamman a kafafen sada zumunta da wasu kafafen yada labarai da ake bayyana cewar akwai barazanar tsaro a faɗin jihar. Zalika ya ƙara da bayyana cewar jami'an tsaro suna ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda suka saba na tabbatar da tsaro a jihar Kano da kewaye. Wannan yana zuwa a daidai gabar da wasu rahotanni kuma hannu ɗaya suke bayyana raɗe-raɗin cewar an kama wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne ɗauke da mugayen makamai a yankin Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano. Wannan kuma duka yana zuwa bayan raɗe-raɗin da suke kewayawa kan zargin cewar 'yan ta'addan na ta ƙoƙarin shirya maƙarƙashiya a faɗin jihar Kano, musamman ma cikin garin Kano da wasu rahotannin suka bayyana cewar suna mamaya a hankali. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.